Masu gidaddajin mai su ji tsoron Allah saboda saurin gaggawa da suke yi wajen ɗaga farashi. Amma in an ce an rage farashin, kunnen su baya jiyowa. Su dinga tunawa da arzikin da Ubangiji Ta'ala yi musu, kar su zamo masu tsoron talauci. Wataƙila wani abu da baka faɗa ba shine masu burodi.
Haɗa da su akan kallahu.
Su masu wannan, duk wannan nasiha ta shafe su wallahi malam. Ka dai dubi yadda aka ce mana burodi ya tashi saboda sakamakon tashin fulawa a da. Amma har yau farashin biredi yadda kake sayan sa a naira 70,000 80,000 ɗin nan, har yau wai ai akwai wani abu da bai ragu ba. Garba Ibrahim sunana.
Akwai saƙo da ka isar a tafsirinka na yau dangane da masu gidajen mai. Shin a taƙaice me wannan saƙo ya ƙunsa?
Saƙo abin da muka faɗa a cikin wannan nasiha da muke gabatarwa ta yanzu shine masu gidaddajin mai su ji tsoron Allah saboda saurin gaggawa da suke yi wajen ɗaga farashi. Amma in an ce an rage farashin, kunnen su baya jiyowa. Su dinga tunawa da arzikin da Ubangiji Ta'ala yi musu, kar su zamo masu tsoron talauci, sun fi ƙarfin talauci. Allah Ta'ala ya yi musu arzikin da a nan gidan duniya dan sun yi mawa mutane rangwame a cikin man fetur, wallahi tallahi bai isa ya sanya su talauce ba. Da izinin Allah, su da zuriyarsu ga baki ɗaya. Saboda haka ina ma daga sanda aka ce an ƙara kuɗi, yanzu nan kan awa ɗaya ta cika ko ina kaga sai ka je ka tarar sun ƙara. Amma idan ka ji an ce an rage kuɗi a farashin mai, sai ka gani waɗansu har sai an ɗebi kwanaki wai suna su wai bai ƙare ba. Wannan kuskure ne abin da muke faɗa a kai. Su zamo masu tausaya mawa bayan Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa da mu ma na ƙasa malun min sadaka. Tabbas kuma dahir haka abu yake, babu zancen a ce dukiya ta ragu dan an yi su wani abu na sadaka da ita. Ballantana su ba ca suka yi ma sun baiwa mutane sadaka ba, rage farashin za su yi yadda zai zama wato kowa zai iya samu ya saya. Allah kai mana muwafuka.
Amin. Masu adaidaita sahu su ma da sauran masu sufuri suna fakewa da irin wannan wajen in sun tashi farashin ba sa dawo da shi. Wani jan hankali za a musu?
Su ma duka ɗin haka farashin ɗaya yake. In sun ce sun je su sun siyo ne a tsada, sannan tukuna za su rage. To kuma sai su tuna cewa sanda ake cikin sauƙin sun suka je su suka siyo, ba sa yi mawa mutane adalci wajen yadda zai zamto daga an ce an rage kuma su yi rage. Sai a yi rage. Wataƙila wani abu da baka faɗa ba shine masu burodi.
Haɗa da su akan kallahu.
Su masu wannan, duk wannan nasiha ta shafe su wallahi malam. Ka dai dubi yadda aka ce mana burodi ya tashi saboda sakamakon tashin fulawa a da.
Haka.
Sai da fulawa buhunta ya kai naira 70,000 80,000.
Haka.
Yau kuma ban san nawa ake saidawa ba, amma dai 50. Amma har yau farashin biredi yadda kake sayan sa a naira 70,000 80,000 ɗin nan, har yau wai ai akwai wani abu da bai ragu ba. Tunda Allah ya yi muku arzikin da za ku iya samun wani sassauci, sai ku sauƙaƙa mawa talakawa ko kuma ku nemi ladan ku wurin Allah. Arziki na Allah ne, tarin dukiyar ku duba yanzu yadda ta faru. In Allah Ta'ala ya ga dama yanzu nan sai ya saukar da jarrabawa. Mu dubi yadda kasuwar Singa ta zama, sai ka ce an mata tashin alkiyama. Waɗanda suka dinga adanawa suna ta ajiyewa a yau yanzu ka je ka ba sa rayuwa yanzu?
Suna yi.
Suna rayuwa. To ballantana a ce tausaya mawa bayan Allah aka yi. Wallahi tallahi za a samu sassauci, za kuma a samu agaji daga Allah Maɗaukakin sarki ta inda aka tsammata da ta inda ba a tsammata.
To mun gode.
Allah ya saka da alkhairi.